A daidai lokacin da faifan bidiyon faduwar wani jirgin yaƙi na Amurka a tsibirin Qeshm kusa da mashigin ruwan Hormuz ke ci gaba da dawo da fargaba a duniya, wani sabon rahoton sirri mai firgitarwa da kafar Reuters ya fallasa wata dangantaka tsakanin Rasha da Iran, wanda a cewar rahoton ana zargin Rasha ta bawa Iran dukkan damar leƙen asiri da fasahar tauraron ɗan adam ta Kumeta M, wacce ta zama dalilin gurgunta na'urorin Amurka a Gabas Tsakiya, sannan ta bawa Shahed drone na Iran damar jefa bama-bamai kai tsaye a kan ɓoyayyun cibiyoyin hukumar leƙen asiri ta CIA a Riyadh da kuma Iraki. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke manhajar Swap Data App wadda ta zo musamman domin magance matsalar tsadar data. A wannan manhaja za ku samu 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sayan katin waya airtime a sauƙaƙe, biyan kuɗin wutar lantarki da kuma cire katin ɗan ƙasa NIN slip da ma BVN duka a manhaja ɗaya. Za ku iya sauke wannan application ɗin a Play Store ko kuma ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin labarin kai tsaye. Masu sauraro, wani faifan bidiyo ba tabbatar da sahihancinsa ba da ke yawo a shafukan sada zumunta ya nuna wani jirgi da ba san ko na waye ba yana faɗuwa a yankin tsibirin Qeshm na ƙasar Iran, kusa da mashigin ruwan Hormuz wanda ke da matuƙar muhimmanci kuma a yanzu yake fama da rikici. Bidiyon ya nuna yadda jirgin yake ci da wuta yayin da yake faɗowa ƙasa. Rahotannin farko sun yi zargin cewa kakkaɓo jirgin ya faru ne ta hanyar na'urorin kariya ta sararin samaniyar ƙasar Iran a lokacin da jirgin na Amurka yake tsaka da kai farmaki a wasu sassan soja a cikin Jamhuriyar Musuluncin. Kamfanin dillancin labaran Iran na Tasnim, wanda ke da alaƙa da Rundunar Tsaron Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran IRGC, ya rawaito cewa an gudanar da bincike kan lamarin, sai dai kamfanin bai bayyana irin jirgin da ya faɗo ba ko wanda ke sarrafa shi ko ma ya jawo asarar rayuka. Sannan wasu rahotannin da ba a tabbatar da su ba su ma sun nuna cewa watakila jirgin kirar MQ-9 Reaper ne na Amurka. Ko da yake har yanzu babu wata sanarwa a hukumance wanda ta tabbatar da wannan irin jirgi ne. Sannan hukumomin Iran kansu ba su tabbatar da cewa an harbo kowanne irin jirgin Amurka a yankin Qeshm ba. Sai dai a gefe guda, masu sauraro, rundunar sojojin Amurka ta tsakiya wato CENTCOM ta sanar da cewa dakarun Amurka sun kaddamar da wani sabon farmaki kan sansanin sojojin Iran da misalin ƙarfe 6:45 na yamma agogon Eastern Time, wanda hakan ya zama dare na 13 kenan a jere ana gudanar da irin waɗannan hare-haren kan Iran. CENTCOM ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin durƙusar da ƙarfin rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran tare da rage barazanar da take wa jiragen ruwa na kasuwanci a yankin. Sannan wasu rahotanni sun nuna cewa an ji ƙarar fashe-fashe a sassan Ahvaz da Bandar Abbas, daidai da kusa da mashigin ruwan Hormuz da kuma tsibirin Qeshm. Hotuna da bidiyoyi daban-daban da ke nuna mummunan fashe-fashe, cincirindon hayaƙi da ke tashi game da walƙiya a sararin samaniya sun mamaye shafukan sada zumunta. Duk da cewa da yawa daga cikin waɗannan bidiyoyin ba a tabbatar da sahihancinsu ba. Sai dai yayin da yaƙin ke ƙara ruruwa, shugaban Amurka Donald Trump ya fito da kansa ya amince da cewa har yanzu Iran tana da ƙarfin sojin ci gaba da gwabzawa a fagen daga, yayin da a lokaci guda kuma yake ci gaba da gargaɗin cewa Tehran tana da abin da ya kira ƙudurori na shedanci. Sannan ya nanata cewa Amurka ba za ta taɓa barin Iran ta mallaki makaman nukiliya ba, wanda hakan, masu sauraro, ke nuna cewa har yanzu Washington na da niyyar ci gaba da matsa lamba, duk da kuwa an kwashe kusan makonni 2 ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗan. Ga abin da Trump ke cewa: "Yanzu zan wuce domin yin magana kan wasu batutuwa na daban. Ɗaya daga cikinsu shine yaƙin Iran, wanda a can ma muna matuƙar ƙoƙari sosai. Zan iya cewa abin da ke faruwa a yanzu fiye da yadda kowa ya yi tunani ne. Mun gurgunta rundunarsu ta ruwa, rundunarsu ta sama, gami da dukkan na'urorin hangen nesansu wato radars, da kuma yawancin ƙarfinsu a fannin ƙera makamai. Mun rage yawan jiragenta marasa matuƙa da kashi 84 cikin 100. Makamai masu linzami sun ragu da kashi 91 cikin 100, amma sai dai har yanzu suna da ƙarfin da za su iya gwabzawa a fagen daga." Masu sauraro, wannan zazzafin sako da Trump ya saki na sake haifar da zulumin ci gaba da barkewar rikicin a faɗin yankin Gabas Tsakiya, inda yanzu kasuwannin duniya da kuma masu fashin baki ke zura ido don ganin me zai faru a nan gaba. Shin rikicin zai dakata ko ko za a ci gaba da gwabzawa sai lokacin da ɗaya daga cikinsu ya gaji? Yanzu kuma bari mu koma ɓangaren Rasha. Masu sauraro, yaƙi yana da fuskoki guda biyu. Akwai wanda ake iya gani, wato makamai masu linzami, bama-bamai, mutanen da ke mutuwa da kuma asarar rayuka. Sannan akwai ɗayan ɓangaren wanda ba a iya ganinsa.
Wanda wannan ɓangaren ana iya yin sa ne ta hanyar 'yan leƙen asiri, bayanan sirri da kuma na'urorin tauraron ɗan adam. Wani sabon rahoto da kafar Reuters ya fallasa wani abu mai tayar da hankali matuƙa da gaske. Rahoton ya fallasa wata yiwuwar gagarumar alaƙar sirri tsakanin Rasha da Iran domin yaƙar Amurka kai tsaye. Yanzu haka rahotannin cewa Rasha na goyon baya ko tana taimakawa Iran a har-haren da take kaiwa kan abubuwan da suka shafi Amurka a yankin Gulf ba wai sabon abu bane ko kuma ɓoyayye. Amma sabon abun shine a daidai lokacin da yaƙin ke ci gaba da kankama, Iran ta kai hari kan wasu cibiyoyi aƙalla guda biyu mallakar hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA. Ɗaya daga cikin waɗannan wurare yana cikin ofisoshin jakadancin Amurka da ke ƙasar Riyadh, ɗayan kuma yana gabashin Iraki. Wasu rahotanni kuma na cewa an kai hari a wasu wuraren da dama, amma har yanzu ba a bayyana cikakken bayani a kansu ba. Rahoton ya yi zargin cewa Tehran tana samun taimako daga Moscow wajen gano inda waɗannan wuraren suke a faɗin Gabas Tsakiya, gami da jefa musu bamabamai kai tsaye da jiragenta marasa matuƙa. Sannan rahoton ya ambato wata takardar sirri inda ya ce a cikin takardar an bayyana cewa Iran ta yi amfani da ingantattun jirage marasa matuƙa masu kama da ƙirar Shahed domin kai hare-hare kan waɗannan cibiyoyi na CIA. Sannan abin da ke ƙara tabbatar da wannan, yadda hare-haren suka yi kama da waɗanda aka shirya su da matuƙar ƙwarewa sannan suka daki inda aka harba su. Jirgi mara matuki na farko ya huda wani yanki na ofishin jakadancin Amurka wanda ba shi da kariya sosai. A cikin 'yan sakanni jirgi mara matuki na biyu ya bi ta kan inda wannan ya fara hudawa domin ya lalata abin da ke cikin ginin, wanda wannan yana wata irin ƙwarewa da kulawa matuƙa tare da lissafi wajen kai wannan harin. Kuma shine dalilin da yasa ake ci gaba da tambayoyi iri game da wannan lamarin. Ta yaya Iran ta samu irin wannan matuƙar ƙwarewa wajen gano wannan wurin? Domin kuma sauraro, tashoshin CIA suna ɗaya daga cikin cibiyoyin da Amurka ta fi ɓoye sirrikansu a ƙasashen waje. Ba za ka taɓa samun sunayensu a cikin taswirar Google Map ba. Ana ɓoye su a cikin ofisoshin jakadanci, ɓoyayyun gidaje, safe houses, cibiyoyin ajiye kaya da kuma wuraren sa ido da leƙen asiri. Yawancin mutane ba ma su san da su ba a wuraren, amma ta wata hanya daban ana zargin cewa jirage marasa matuƙa na Iran sun gano inda suke sannan sun kai musu hari. Wannan shine ainihin abin da masu binciken Amurka ke ƙoƙarin ganowa. Sai dai amma masu sauraro, amsar na iya kasancewa tana tattare da fasahar kimiyya. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa Rasha ta taimaka wa Iran wajen inganta jirage marasa matuƙa na Shahed da wata na'urar fasahar gano wuri mafi ƙarfi mai suna Kometa M. Saɓanin na'urorin da aka saba amfani da su, an ce wannan na'urar tana da ƙarfin jurewa daƙile hanyoyin sadarwa. Da harshe mai sauƙi kuma wanda za a fi fahimta shine, ka yi tunani kai ne ke ƙoƙarin bin taswirar Google Map a cikin mummunar guguwa, ba za ka taɓa amincewa da hanyoyin sadarwa na GPS ba, wanda wannan fasaha ta Kometa M ta zama tamkar an samu wani ne wanda ya riƙe hannunka domin ya kai ka inda kake buƙata. Sauraro, hakan ya zama ya matuƙar taimakawa Iran wajen tabbatar da daidaito kan wuraren da take nufa a ƙasashen yankin Gulf. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa Rasha ce ta mika wa Iran wannan fasaha domin taimakonta a fagen yaƙi. Amma fadar Kremlin ta Rasha ta musanta hakan kamar yadda aka zata. Sai dai babbar tambaya shine, meye dalilin da yasa Rasha ta ɗauki wannan kasada kan Iran? Masu sauraro, akwai wasu abubuwa guda uku da za su iya zama su ne dalilan. Na farko, akwai batun Ukraine. Amurka ta ci gaba da zuba jari mai yawa domin mara wa Kyiv baya. Sannan duk wani sabon rikici da ya kunno kai a yammacin Asiya, to tabbas zai tilasta Washington raba hankalinta biyu. Tana taimakawa Iran a gefe guda, sannan a Gabas Tsakiya kuma tana yaƙi da Iran. Wanda hakan zai zama ya tilasta mata neman diplomasiya tsakanin duka ɓangarorin biyu. Sannan dalili na biyu shine Rasha da Iran a yanzu ba wai kawai abokan kasuwanci ba ne, suna ƙara zama abokan tafiya sosai a fannin tsaro. Iran ta samar da dubban jirage marasa matuƙa na Shahed waɗanda Rasha ta yi amfani da su sosai a yaƙin Ukraine. Ita ma Rasha, a cewar rahotanni daban-daban, ta riƙa mayarwa da Tehran sakamakon wannan taimakon ta hanyar koya mata wasu dabarun sojin. Wannan kyakkyawar alaƙa a yanzu ba wai kawai daga ɓangare ɗaya take ba, kowa yana amfana da kowa ne. Saboda haka a yanzu suka ƙulle wuri guda domin dagula lissafin Amurka. Dalili na uku kuma shine duka Moscow da Tehran suna da wani muradi guda ɗaya wanda suka tarayya a kai, wato rage tasirin da Amurka ke da shi a faɗin yammacin Asiya.
Hakan ya zama dalilin da zai iya yiwuwa su haɗa kai domin ganin sun rage barazanar Amurka a yankin. Idan har kun fahimta, masu sauraro, suna aiki tare ne domin buƙatar su ta zo iri ɗaya. Kamar yadda masu iya magana ke cewa, maƙiyin maƙiyinka abokinka ne. Amma idan har ya zama a ƙarshe masu bincike suka tabbatar da cewa lalle Rasha ce take taimakawa Iran, to fa tabbas sakamakon hakan zai zama mai tsaurin gaske. Washington ba za ta sake kallon waɗannan hare-haren a matsayin aikin Iran ita kaɗai ba, za ta ɗauke su a matsayin wani babban wasan gwada ƙarfi da ya haɗa har da Rasha a ciki. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.